Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Sannunmu da jimirin sauraro cikin wannan littafi mai suna ‘Yar Basaja. Kashi na shida. Aure da wata guda abubuwa suka fara sukurkuce ma Alhaji Idi Naira. Kamar an yi ruwa an ɗauke, gaskiya ta bayyana. Domin shi ɗin mugun fakiri ne, ta wani ɓangaren ma gwaran Mukutar da shi, domin shi Alhaji Idi Naira ko da gidan kansa ba shi da shi, ga bashi da ya masa katutu, kuɗin ma da yake musu facaka da su duk zallar su bashi yake ci. A nan ne muka tsaya, masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora. Alhaji Idi hatta kayan da yake saka har da mota, hatta lefe na ji da gani da ya danƙara wa Raihana duk aro siye, domin ko sati ba ya ba da auren ya saka haka biyo dare aka kwashe ya mayar da masu shi, sai ya tsara abin ya kasance kamar barayi ne suka sata. Raihana ta yi kuka da bakin rai, sai dai ba yadda za ta yi. Haka nan ta haƙura. Sai kuma bai wata da biki ba, shi ma gidan da yake mutumin mai gidan ya zo ya karɓe gidansa, dama haya Idi ya karɓa kuma ya ƙi ya bashi kuɗinsa. Duniya ta Raihana zafi, domin sai da lokaci ya ƙure mata ta lura da irin gagarumar kuskuren da ta tafka. Gashi lokacin har ciki gare ta, gashi duk irin rashin mutuncin da ta yi ma Idi idan ya jawo shi ya sake ta, amma abu ya gagara. Wani lokacin ma sai dai ya ƙare da zane ta, haka za ta yi ta fama da ciwon jiki. Har wurin bokan da ya musu aiki suka koma wai don a karya aikin, amma boka ya ce ya riga da an yi. Karya aiki ba zai ba, sai dai su ɗauki na annabawa. Ba su daddara ba suka sake koma wani wurin, shi ma ba riba, haka suka haƙura. A taƙaice dai da ƙyar Raihana ta samu wannan bayan Allah Idi ya sake ta, shi ma ɗin ba dan ya so ba, sai da malamin da suka haɗa su da shi ya aikin a dole ya sake ta. Zuwa lokacin kuma ta haihu mace, yarinya ta ci suna Rahina, kuma a lokacin da Raihana da Idi suka rabu, Rahina tana da shekaru 2 a duniya. A lokacin Raihana bata sake aure da wuri ba, don wasu har sun fara tunanin za ta koma gidan Muktar ne, kasancewar har zuwa lokacin bai ƙara aure ba. Sai dai ita Raihana babu wannan lissafin a kanta, duk da ta sha wahala gidan Idi, amma bata sadu da ba. Shekara guda da rabuwarta da Idi suka haɗu da wani alhaji mai mahaukatan kuɗi, suka fara zuba soyayya, inda ya tabbatar mata da ya taɓa aure, sai dai matar tasa bata taɓa haihuwa ba har ta rasu. Raihana bata fara sauraron Alhaji Zubair ba har sai da ita da mahaifiyarta suka bincike suka tabbatar da shi ɗin mai kuɗi ne da gaske, sannan ta fara kula shi. Ba da jimawa ba kuma aka sha biki, amarya ta tare. Sai dai menene zai biyo baya? Watanni 3 da aure Alhaji Zubairu ya canza mata gaba ɗaya, munanan halayensa suka fito, har daga ƙarshe ta gane cewa ta kawo kanta mahallakarta ne, don Alhaji Zubairu dai ɗan ƙungiyar asiri ne, kuma duk matan da yake aure shi ne ajalinsu, da dama zallar su kwaɗayi ne ya saka su auren shi. Sai a lokacin Raihana ta gane Annabi ya fako, domin a ce wahala da ta sha a gidan Alhaji Idi na filace a kan ta gidan Alhaji Zubair. Domin shi ga kuɗin, sai dai ba daman ci kuma ba kwanciyar hankali. Sai lokacin ta fahimta ta ƙara tafka babban kuskure na biyo son zuciya har ta rabu da Makutar mai ƙaunarta, ta jefa kanta cikin halin haulaye. Jin daɗin ta ɗaya shine da bata ciki ba a gidansa, sai dai murnar ta ta koma ciki ne lokacin da shi Alhaji Zubairu da kansa yake sanar da ita akwai ciki a tare da ita, kuma ba da jimawa ba zai mallaka ƙungiya wannan ɗan tayin da ke cikinta. Duk da kasancewar ba ta ƙaunar haihuwa da shi, amma ta shiga matuƙar tashin hankali da jin kalamansa, nan ta fara ƙoƙarin ganin ta nemo hanyar rabuwa da shi, sai dai abu ya ƙi yiwuwa. Don albishir ya mata da wannan gida shine gidanta na har ta mutu, domin in an shiga ba a fita. Za a iya cewa tsawon rai da kuma rabon kwana shine dalilin rabon Raihana da Alhaji Zubair. Ta bar gidansa lokacin cikinta yana da tsoho. A taƙaice dai ba a gida ta haihu, shi ma ta haifi mace, ta saka mata suna Rabi'a, suna kiranta da Atu. Rabi'a tana da watanni 3 a duniya. Duban Alhaji Zubair ya cika asirinsa na duk munanan abubuwan da yake aikatawa ya tono. Aikuwa mutane ba tare da jiran hukuncin hukuma ba suka banka ma gidan wuta, lokacin yana ciki ya ƙone, aka rufe babinsa, sai dai ‘yarsa Rabi'a da za ta taso cikin maraici. Wanda a lokacin wata yarsa ta so Raihana ta bata Rabi'a ta ci gaba da kula da ita, amma fin Raihana ta ki yarda, haka ta haƙura. Aka ce mai hali baya fasa hali. Rahina tana da shekaru 4 yayin da Atu take da shekara 1 da watanni. Raihana ta samu labarin kuɗin da Mukutar ya, domin tun bayan rabuwarsu ko labarinsa bata ƙara ji ba sai yanzu da ya fara zama hamshaki mai kuɗi, kuma ta samu labarin ya auri wata Balarabiya mai suna Asma'ul Husna da ita ce sillar dukiyar nasa a cewar 'yan gulma. Hankalin Raihana da mahaifiyarta ba ƙaramin tashi ba ganin sagegetuwar da suka yi har Mukutar ya subuce musu, gashi dabara ta ƙare ma ɗan kada. Sai Raihana fa ta ce a yanzu duk duniya ba ta da wanda take so da ƙauna sama da Mukutar. Ta fito da tsarfar yawan kiransa a waya, shi kansa bai san inda ta samu lambarsa ba, tun baya kula ta har ta nasara a kansa, kuma duk silar aikin bokansu ne. Sai dai duk da hakan Mukutar bai bari matarsa Asma'u ta sani ba, domin ba ƙaramin so da ƙauna yake mata ba, wanda dukiyarta ne sila daɗi da ƙari, kuma kansa ta bar kowa nata ta bi shi suka gudo suka yaure, shi yasa baya ƙaunar abin da zai sa ta ji babu daɗi a domin bata san kowa ba sai shi.
Soyayya ta da sabuwa tsakanin Raihana da Muktar har aka waye gari an sake ɗaura musu aure. A lokacin ne kuma Raihana ta matsa sai dai haɗa musu gida da Asma'u baiwar Allah, wacce duk da ƙarin auren da mijin nata Muktar ya ba tare da ya sanar da ita ba, abin ya mata zafi, ga kuma wasu halaye waɗanda bata san shi da su ba ya fito da su. Haka ta ci gaba da haƙurin zama da shi. A lokacin da Raihana ta shigo gidan, sai zaman ya sauya salo, kuma a lokacin Asma'u tana da ƙaramin ciki da sai da Raihana ta tabbatar ta barar da shi, sannan hankalinta ya kwanta. Ba jimawa kuma ta samu ciki, sai ta ƙara fito da sabon salo na rashin mutunci. Sai dai duka Asma'u tana ƙoƙari ta shanye, kasancewa ta mace haƙuri. Har cikin Raihana ya sa haihuwa, ta haifi ɗiyarta mace Rifat. Rifat tana da watanni a duniya ciki ya sake bayyana a cikin Asma'u. Sai dai wannan karan duk inda Raihana ta so ta barar da shi, abu bai ba, har sai da ya fito duniya. Asma'u ta haifi mace, yarinya ta ci suna Ummul Janna. Da Asma'u ce ta roƙi Mukutar akan ya saka sunan, sai ya kasance tana kiranta da Ummul ko kuma Janna, sai dai ta fi kiranta da Ummul ɗin. Ummul tana da shekaru 2 a duniya rayuwa ta fara masu Asma'u zafi, domin kirikiri Mukutar da ya zama Alhaji ya juya mata baya. Sai ya fara zuba mata zallar rashin mutunci, duk akan kar ta bijiro da sai ya bata dukiyarta, da su ne kuma duk rufin asirin nasu, domin kowa ficiga babu nasa a ciki, domin sau da dama ya sha ya ware kaɗan daga ciki wai don ya fara wani bizines da su a ƙarƙashin sunansa, sai dai abin ya ci tura, don watsewa yake ya rasa ta inda kuɗin ya bi. Tun yana yi har ya haƙura, shi yasa ya fara wulaƙanta Asma'u, don a tunaninsa in ba hakan ya ba za ta iya takura ya bata dukiyarta. Ita kuma Raihana da ta ga Asma'u ta koma da ita da babu duk ɗaya wurin mijin, shi yasa ta maida ta gaba ɗaya ta yasirin da ta mallake shi, sai abin da take so yake saurara. Ita kuma ta ci gaba da mulkar gida, kuma tun da ta haifi Rifat bata sake haihuwa ba, sai bayan wasu shekaru ta haifi yan biyu, mace da namiji. Daga nan haihuwar bata tsaya, yayin da ita kuma Asma'u tun daga haihuwar Ummul bata ƙara ba, sai bakin cikin da take kwasa da kyara ita da 'yarta wurin matar gida. Abin har mamaki yake bata yadda Mukutar ya sauya mata, ya nuna batulci ƙarara gare ta. Ita ku Rehana rayuwa sabo mai cike da jin daɗi take ita da yaranta a gidan Muktar, domin Ra'ayma ma tuntuni ta karɓo shi a wurin mahaifiyar Muktar. Ado ce kawai take hannun mahaifiyarta, amma har Rahina tuni ta koma hannunta. Azabtarwa kuwa babu kalar da bata ma 'yar Asma'u, wato Ummul. Daga ƙarshe ma Ummul tana da shekaru 10 a duniya Raihana ta san yadda ta yi ta haukata Asma'u, kuma hakan bai sa ta daina azabtar da Ummul ba. A taƙaice dai faɗar irin wahala da azabtarwar da Ummul ta sha a hannun Raihana ba mai ƙarewa ba ce, domin kuwa akwai lokacin da ba tare da Ummul ɗin ma ta yi komai ba, da saka ƙarfe a wuta ya zafi ta ɗoɗana mata a baya. A lokacin Ummul tana shekaru 13, kuma ta sha wuya, domin kuwa kamar ba za ta rayu ba. Kuma duk tsawon waɗannan shekarun cikin lalurar hauka Asma'u ta kasance, har zuwa ranar da Rahina ta buɗe mata ƙofa ta bar gida, asirin da ke jikin Mukutar kuma ya fita. Wannan kenan. Dawowa daga labari. Misalin ƙarfe 10:30 na safe, a hankali take sakowa daga saman bene, hannunta ɗauke da wayarta da ke kare a kunnenta, tana waya, sai dai cak da dakata daga ƙoƙarin magana da take lokacin da aka buɗe ƙofar falon. Idanunta suka sauka kan mutanen da suka bayyana bakin ƙofar da bata taɓa zato ba, kasancewar kuma da su take yin wayar, sai ta kasa motsi, cike da mamaki take duban su, ta kuma kasa ci gaba da tafiyar. "Oyoyo in biyu na," Mami Raihana ta faɗa lokacin da ta dawo daga duniyar mamakin da ta ɗan lula. Sai dai kuma da sauri ta ƙarasa sakowa daga benen tare da ƙarasawa wurinsu, da zuwa lokacin sun ƙarasa tsakiyar falon. Su biyu ne masu kama ɗaya, mace da namiji, da ba za su haura shekaru 16 ba, sanye suke cikin shiga na ke raini. Halter top dress ke jikin budurwar, gown pink mai taushi, ga takalminta Mary Jane platform mai tsini, hular kanta kuwa da ake malakabi da fascinator ta wani ɗan karkatar da hakan ya fito ga gashin kanta da yake iyaka faɗa ta yi kyau, ga simple makeup a fuskarta. Kana ganin ta zaka san tana cikin farin ciki, yayin da namijin da ke sanye cikin riga da wando da kuma takalmi duka na kamfanin Adidas, sai kuma wata jibgegiyar off-white sweater da ya saka. Askin medium mullet ma da ke kansa ma abin kallo ne. Farin cikin ganin yan biyun nata ya sa Momi Rihana bata lura da waɗanda suke bayan su ba, sai murmushi suke saki. "Momin mu," suka faɗa tare suna rungume ta. Lalle ne, wato da yan biyu kawai aka lura, to mu bara mu koma tun da ba a ta mu. Ta ji muryar babban ɗan Turayim ya faɗa, a da sauri ta ɗago, sai lokacin ta lura da tsayuwarsa gefen su Atu da ke rungume da ɗanta nan ta ya aure shekarun baya, sai fama murmushi take saki. Wani farin ciki ne ya ƙara mamaye Momi Raihana na ganin wannan ba zata ta yaran nata suka yi mata. Ai tuni suka baje a nan falon. Saman manya-manyan kujerun alfarmar da ke falon aka fara fira na yaushe gamo, kasancewar 'yan biyu, wato Rukayyar da suke kira Ruki da kuma Rashid, suna karatu ne a can Lagos, suna kuma zaune tare da Atu, kasancewar a can take zaune da mijinta, yayin da shi ma Rahim yake can zaune, duk da ba aure ba, sai dai ya ki dawowa Kaduna, duk da yadda Momin Rehana da Dadi suka matsa masa, a cewarsa zaman can din ya fi masa, shi yasa ba yadda suka iya aka suka ƙyale shi. Su ma Rifatu da Rahina suka sauko aka ci gaba da firar da su.
Ganin haɗuwar yaran nata guri guda ya sa Mami Raihana ta ji dole ma ta gudanar da ƙudurinta, muddin tana son farin ciki da kuma walwalar da suke ciki a yanzu da kuma jin daɗi ya ci gaba. A ɓangaren Ummul ko, ba tare da ta san dalili ba ta ji gabanta ya buga da ƙarfi lokacin da ta sauka daga adaidaita ta hau ta ƙarasa gida. Jiki a sanye ta ƙwanƙwasa ƙaramar ƙofar gate ɗin, security ɗaya ya buɗe mata ta shigo ciki, ta lura da sabbin motocin da suke faki daga can parking lot na gida, sai dai bata yi tunanin komai ba ta nufa ciki, don ta fi tunanin Mami Rafiya ce ta yi baƙi. "Assalamu alaik," ta fara sallama da ta san in ba masu aiki ba to babu mai amsa mata cikin mutanen gidan. Sai dai kasa ƙarasa ta yi mamaki ƙarara ya bayyana a fuskarta na ganin Anti Atu da ke saukowa daga benen riƙe da ɗanta. Ita kanta ta lura kuma shine yasa ta yi mamaki. Sai kuma ta ɗan yi murmushi tare da ƙarasa sallamar tana faɗin, "Allah sa ba mafarki nake ba." Ta faɗa tana ɗan murza ido tana ƙoƙarin ƙarasa wurin Atu da ke ta faman sake murmushi, sannan ta furta, "Murza idanu da kyau, ba mafarki kike ba, Anti Atun ki ci a gabanki." Rungume ta Ummul ta yi tana washe baki, kuma har zuwa lokacin bata lura da sauran mutanen falon da kowa da irin kallon da yake binta da shi ba. Ta karɓi yaron Anti Atu da bai haura shekara ba tana faɗin, "Yau dai kam na ga ɗana, gashi tabarakallah, masha Allah, komai ya zamzam. Wannan daga ganin Anti Atu yayi wa komai. Ke dai faɗa gaskiya yarinya." Cewar Atu tana murmushi, ta ƙarasa ta zauna ba tare da damuwa da kallon banza da Mami Rayana take antaya mata ba, don ta san dalilin, saboda takulan Ummul ne, ita kuma bata ga dalilin da zai sa ta ki kula ta ba, duk da ba ubansu ɗaya ba, amma sosai take jin Ummul a ranta, kasancewar yarinyar akwai nutsuwa, girmama na gaba da kuma kirki, daɗi da ƙari ga shiga rai. Ummul da ta juyo tana ɗago da kallonta daga ƙure yaron da ta yi da kallo, da buɗe baki ta furta, "Allah ku Anti Atu, kamar ku ɗaya sak da shi." Sai kuma ta ɗan yi shiru tana bin mutanen falon da kallo. "Au, ashe bakin namu da yawa, sannun ku," ta faɗa ba tare da damuwa ba. Akasin lokutan baya da ba ta iya tanka musu, sai dai yanzu dai take tana daidai da duk wani wanda yake jin kansa yana hayaƙi a cikin su, domin nata tafasa yake. "Bantan uba, yaushe yarinyar nan ta zama haka?" Rashid ya faɗa cikin subutar baki yana kallon Ummul da ta ƙarasa ta zauna gefen Ado da ke saman tosita. Sai dai kafin wani ya kai ga bashi amsa ta furta, "Ba dai yarinya ba, ko ka manta shekaru 2 na baka? Saboda haka ba suna na yarinya ba, idan ba za ka iya kira na da Anti Koya ba, fakat ka kira ni da suna na Ummul, domin bani da kayan zafi." A kullum mamakin yarinya ƙara cika Mami Raihana yake, shi yasa yanzu ma ta kasa furta komai, tsabar mamaki a zuciyarta ta raya. Dama haka yarinyar na take bata barin ko ta kwana? Sai dai bata kai ga neman amsar ta za ta ba kanta ba, ta ga Rashid ya miƙe a fusace kamar wani kumurcin zaki. Ya nufi Ummul tare da ɗaga hannu zai sharara mata mari. Ummul ta murmushi tare da furtawa cikin kakkausa murya, "Don Allah kar ka fasa, ka ji ko? Kamare ni, wallahi tallahi da yau kuna nuna maka wace ce Ummul a zahiri, domin wannan ba Ummul ɗin baya bace, wannan wata Ummul ɗin ce daban. Saboda haka da kai kuskuren mare na sai ne maka abin da baka taɓa tsammani ba. Sha sha sha, mara tarbiyya." Duk da tsauraran kalaman da ta jefe shi da su, amma Rashid ji yayi kasa ƙara sawar da hannunsa ya ga kumatunta. Ummul ta yi murmushin takaici tana girgiza kai, yayin da Ado ta saki baki tana kallon ikon Allah, kuma Ummul ɗin ta burge ta, domin a baya ita take tare mata faɗa, duk da wasu lokutan ita kanta ba ta raga mata, sai dai yanzu da yake a ƙarƙashin ta suke suna ɗan shakarta. "Rashid, da hauka zauna," Mami Raihana ta faɗa a tsawace. Kwafa ya ja sannan ya ja jiki ya koma mazauninsa yana wani ciccin magani. Ruki ta zo iya wuya ganin abin da aka yi ɗan uwanta Rashid, duk da gefe guda tana mamakin abin da ya canza Ummul daga innocent da suka sani zuwa ta Ummul ɗin daban. Ummul tana murmushi ta juya ta dubi Anti Atu, sannan ta miƙe tsaye tana farta, "Anti Atu, bara na ƙarasa ciki, a mugun gajiye nake, na ga shi ma Sudas ɗin bacci yake, sai na shimfiɗar sa a ɗaki." "To shikenan, ba damuwa, amma menene kika yi haka da kika gaji kuma san ban motsin Umma Asma'u ba, hala bacci take ne ko an kai ta asibiti ne?" Atu ta tambaya cike da son jin amsa, domin tun shigowar su ta lura bata ji motsin Umman Ummul ɗin ba gaba ɗaya. Tana so kuma ta shiga ɗakin nasu ta duba, amma ba dama, kasancewar Mami Raihana tana falo, don ta san babarinta za ta yi ba. Kawai Ummul ta furta tana girgiza kai kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Umma na bata gidan nan. A halin yanzu ta bar gida kuma ba a san inda take ba, yanzu ma can yawon neman ta nake." Tana gama faɗa ba tare da jiran abin da Ato da ta saki baki da mamaki za ta ce ba, ta nufi hanyar ɗakin su ita da umman nata, yayin da ƙwalla ya taron mata a idanunta masu sheƙi. Duk abin da take daurewa kawai take don kar a fahimci rauninta, amma can ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san abin da take ji. Da sauri Rukayya ta miƙe tare da ɗaukar kwaf na ruwa da ke saman center table. Ta riga Ummul da ta wucewa, da sauri ta tsiyar da ruwan ta wurin da Ummul ɗin za ta bi, sai dai bata bari an gane ba, domin sai ta ɗan ja gefe, don ita ta san muguntar da ta shirya. So take sai Ummul ta taka ruwan ta zame, kafin ta zame za ta riƙo hannunta ta faffalla mata mari, ko ta samu ta ji sauƙin takaicin da ta shaƙa na abin da Ummul ɗin ta yi ma Rashid. Ummul ta ƙarasa daidai inda ruwan ya zube, ta yi kamar za ta taka, sai kuma ta fasa tare da ɗan danna ƙafarta kaɗan cikin ruwa ta yadda ba za ta zame ba. Sai ta yi sauran yin ƙasa Ita kuma Rukayya da ta gama sakankancin Ummul za ta zame, ta saki murmushin mugunta har wani runsa ido ta tare da kai hannu za ta fusgo Ummul ɗin, sai dai ji ta yi an fusgo hannun nata, ta tafi gaba ɗaya ta kifa saman tayil. Hancinta da ya yi matuƙar buguwa tayil ɗin ya fara zubar da jini. Ummul da bayan ta tsuguna ta yi saurar miƙewa tare da janyo hannun Ruki ɗin, sai ta ɗan tsuguna tana murmushi fuskarta akan Rukin da ta saki ƙaran azaba. Ummul ta ɗan zaro ido tare da toshe kunnuwanta da hannu ɗaya ta furta, "What goes around come around, Madam Ruki," ta faɗa tana ɗan zaro manyan idanunta akan Rukin da ta juyo daga kifa fuskarta da ta yi, sai dai ta kasa tashi kasancewa tana da ɗan ƙiba kamar mahaifiyarta. Shi yasa take ganin ita kaɗai ma ta isa Ummul ɗin, dan niyyarta shine ta yi ma Ummul shegen duka, sai kuma rashi ya juye da mujiya. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Yarba Saja tare da ni na Valency Love and S&S ta cikin wannan tasha Sabuwar Mujalla. Nake mai kira da dana subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Nake mai cewa bisalam.